Jawahirul Ma'ani halka ta 14 da kuma kyautar karatu zuwa ga Malam Lawal Triumph mai cewa lam aqib ala tarjamatihi illa ba'da kashfil hijabi, sai bayan an yaye min hijabi. Shi kashful hijabi wani abu ne na sufanci, wani abu ne bayan kashful hijabi littafi ne gashi, amma yake wani abu ne na sufanci. To saboda haka kyautan karatu ina so ƴan uwa ku yi muƙarana. Allah ya ce fasalu ala dhikri, ku tambaye ma abota abu in kuntum la ta'lamuna, in dai ku ba ku sani ma abota sani ku tambaye su. To ku yi muƙarana da karatun Jawahirul Ma'ani na Malam Mai Barota da karatun Jawahirul Ma'ani na Malam Lawal Triumph, sai ku yi muƙarana, sai ku bambance da Allah waye yake yin karatun ala ilimin abu sanin abun, sannan waye yake yin abun abu sa jahilci. Abun mamaki suna ta kamba ma shi Malam Lawal, Malam Lawal na ta zai zo ya biye abun arziki, wallahi bakin ma bai iya karantawa ba, ballantana ya fahimci larabcin, ballantana kuma ya fahimci ma'anan yaren sufancin. To saboda haka ƴan uwa zan sanya muku shi ku ƙara ji taɓargazan Malam Lawal Triumph.
Tarjama lahu Ahmad ibn al-Ayyash. Ahmad dan Ayyashu yayi tarihi, wanda shi Ahmad ibn al-Ayyash shine as-Sukairaju, yayi tarihi na Shehu Harazimi. Faqala, yake cewa a tarihin, lam aqif ala tarjamatihi, ban tsaya akan tarihin Shehu Harazimi ba illa ba'da kashfil hijabi, sai bayan da aka yaye mun hijabi. To shi ma wannan abin nan ne na sufanci. Wa huwa akbaru sin.
Abin nan ne na sufanci. To kaga kashful hijab na Lawal Triumph littafi ne, ba abin nan ba ne na sufanci, wani abu kenan. An fahimta? Zaka ce yare ne na sufanci. Kashful hijab littafi ne gashi, kashful hijabi amman talaka ma Sheikh Tijani min al-ashab, gashi na Sheikh Ahmad Sukairiju al-Ayyashi. Baka iya baɗan Sukairiju ma ba, sai kace Sukairiju bi kasrin ra'i, bi kasrin ra'i shine Sukairiju. An gane ko? Wa dammul jimi, Sukairiju shine sunan ma baka iya ba. To alhamdulillah ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, masu bibiyan mutum a baya sun sani, kyautan karatu ne zuwa ga Lawal Triumph mai gangancin shiga cikin littafan sufaye. Kuma wallahi barku ƴan uwa, ba zai iya ci gaba da karatun nan ba, wallahi ba zai iya ba. Daman tun farko mun gaya mai kifi na ganin ka mai jar koma, fasalu ala zikri. Yanzu karatu zan baka kyauta, idan ka ga dama ka rinka bibiyan nawa, sai ka zo ka rinka ma mutane karatun, ka rinka bibiyan nawa. Duk da ni ina na yi daura na kusan 13, yau zan tashi daura na 14. Ina cikin alfaslul awwal kusa da zuwa, ina cikin alfaslul sani. An fahimta ko? Ina cikin alfaslul sani, na gama alfaslul awwal, zai shiga alfaslul sani. Duk mai bibiyan social media ya san ni da tintin na fara karatun Jawahirul Ma'ani tun kamun azumi. Saboda haka yanzu kyautan karatu ne daga mai barota zuwa ga Malam Lawal Triumph. An fahimta ko? Saboda ka rinka bibiyan nawa, in yaso sai ka zo ka rinka bibiya kana karatun a social media. Alhamdulillah ƴan uwa, mun gaya muku ko mun gaya musu mun gaya ma wahabiyawa, wallahi tallahi littattafan mu ba irin ɗan guntun larabcin su ba ne da suke zuwa su karanta a thanawiyya su ɗan iya ta'al, idhhab, iglis, ishrab, ba irin wannan ba ne. La budda an tadhhaba ila madrasa as-sufiyya. Arabiyatu as-sufiyya la yafhamuha illa as-sufi, lahjatu as-sufiyya la lan wa lan yafhamuha illa as-sufi. Lahaja ta sufaye ba mai fahimtar da sai sufi. Shi yasa shi Ibn Taymiyyah, ina gaya muku kullun, yana cewa fi kalami ala tasawufi ibaratun muhimmatun. Magana sufaye akwai abin da in ka ji zaka rikirkice, bal wa muhishatun ahyana, ba haka ba, tana rikirkitarwa wani lokaci. Sai ce lakin tahmil wajhan sahiha, amma maganar sufai na ɗaukan fuska ingantacciya. Fa min al insabi, yana daga adalci an tuhumala alal wajhi. Sai in ka ji sufi ya magana ya ce ga abin da nake nufi, ka ɗauki abin da yake nufi. Kamar yadda Abubakar Gumi ya ce ai cikin maganganun sufai an ce as-sufi gayatu wala sufi kaiwa matuƙa shine Allah. Shehu Ɗahir ya ce mai a'a Abubakar Gumi, yaran mu ne baka fahimta ba, abin da ake nufi as-sufi gayatu wala, ai sufi ba abin da zaka gaya mai ya ji daɗi shine Allah. To kaga an ji bayani da gargare mu, an ji bayani daga bakin Shehu Ɗahir Bauchi, an fahimta. Kamar yanzu misali alkaunu kulluhu walla, suna ta hauka sun haukace wai su ba ya je alkaunu kulluhu walla, duniya gabaki ɗaya Allah ce. To abin da ake nufi da wannan alkaunu kulluhu walla, duniya gabaki ɗayanta ta Allah ce, duniya gabaki ɗayanta mallakan Allah ce, shine abin da ake nufi. Hunaka shay'un mahzub, ai alkaunu kulluhu mamlakun lillah. An gane ko?
Lillah, alkaunu kulluhu lillah, duniya gabaki ɗaya na Allah ne. Alkaunu kulluhu lillah, na Allah ne, shine abin da ake nufi. Amma sai ce ai su baya sun ce duniya gabaki ɗaya ta Allah ce, duniya gabaki ɗaya Allah ne. La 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 la, ku tambaye fasalu ala dhikri. Saboda haka kyautan karatu zuwa gare ka Alhaji Honorable Lawal Triumph, karatun Jawahirul Ma'ani daura na 14, alfasul sani. An fahimta ko? Shehu Tijjani, Shehu Ali Harazimi Allah ya kara masa yadda ya ce wa sami'tuhu radiyallahu ta'ala anhu yawman yaqulu, ya ce na ji Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda wata rana yana cewa min taba'i, yana daga ɗabi'ata. Inji Shehu Tijjani ya ce min ɗaba'i, yana daga ɗabi'ata anni lalle ni Tijjani iza bada'atu shay'an, idan na fara abu la arji anhu, bana dawowa gabar abun, wallahi sai na gama shi. Duk abin da na tinkara in ji Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani, gashi Jawahirul Ma'ani, gashi Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ce la arji, bana dawowa, in na fara abu to sai na gama shi. Haka ake son mutum, dama mutum da istiqama, duk abin da ka fara kar ka gama. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so wanda aka dawoma ana yi ko da ɗan kaɗan ne. Saboda haka Lawal Triumph karatu mai ɓaro take baka, ka rinka bibiyan nawa Jawahirul Ma'ani, sai ka zo ka rinka karantar da al'umma. Zan rinka maka gwari gwari kalmomin larabci in baka gane su ba, zan rinka maka su gwari gwari. In na faɗa kalma zan gaya maka masdarinta shine kaza. Eh, yadda za ka rinka ganewa, sai ka zo ka rinka bibiyan nawa kana ma mutane, kana ma almajiran naka karatu. An fahimta ko? Yawwa. Sai Shehu ya ce ma shara'atu fi shay'in, wallahi ban taba shiga cikin wani abu ba, ban taba shiga. Eh, wannan kalmar ita ce zaka ji Shehu Ibrahim na faɗa a cikin Ruhul Adabi, iza shara'ata fi dikaril wirdi, sai ce falazimil adaba qadar al haddi. Idan ka shiga al ishra shine shiga cikin abu. An gane ko? Kalmar kenan shine ma shara'atu fi shay'in. Kaka ce ah ai ban ka zo ai ban shar'anta wani abu ba. Haka za su ce ko? Shara'a lakum min ad-dini ma wasabi an baduwa ko? Shi ai ya ce shi yani shi yake shar'antawa, da ma na barka. Wannan yaren sufaye ne, larabci da kuma ya yahmilu yahtamilu ma'an adida. Anna kalma al-arabiyya tahtamilu ma'an adida, la kasir min al-ma'an. Kalma arabiyya laha kathir min al-ma'an. Kalam mafhum? To kai Lawal dan Tirayom, Lawal dan Honorable Lawal Tirayom, kaji Shehu Tijjani ce ma shara'atu fi shay'in, ban taba shiga wani abu na fara shi ba illa atamamtuhu, face na cika wannan abu. Duk abin da na fara sai na kai ƙarshen shi. Sai Maulana Shehu Ali Harazimi Barrada, kaje kace Shehu Ali Harazimi Barrada, ba Barrada ba ne, Barrada ne. Nan ma zan cika gyara, na ga maka nukuda bayan nukuda zan ɗauko 'yan kalaman nan naka da aka ɗan yanko. Gashi almajiran naka sun ji tsoro, sun daina yankowa. Kwana biyu tun da na yi maka diran mikiya a kanka, na kwankwashe kanka, sun daina yankowa. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, baka isa ka shiga karanta Jawahirul Ma'ani ba, gara ma karɓa maka kanka asiri ka aji. Wallahi ko Balalau bai da ilimin karanta Jawahirul Ma'ani, wallahi ko Kabiru Gombe, wallahi ko Yahya Jingir, wallahi bai da ilimin da zai karantar da littafin Jawahirul Ma'ani, wallahi bai da shi. Amma ibda ko wa sami'tuhu fish illa atamamtuhu, sai na cika shi. Tajanna himmatuhu ila ma'alil umur, wallahi himmar Shehu Tijjani ta fuskanci madaukakin al'amara. Duk wani al'amari da ka sani duk girman shi, himmar Shehu Tijjani ta keta wannan abin ta wuce. Wala yarda bi sabsafiha, sabsab shine makaskantattun abubuwa. To Shehu Tijjani baya yarda da wani abu makaskantacci, makaskanci. Shehu Tijjani duk abin da yake fuskanta harkan Allah ne, harkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakana kama qila tawil, ya kasance kamar yadda aka faɗa a cikin waƙa da ake kiranta tawil. Wataƙila ka ce kamar yadda aka ce a cikin mai tsawo. To at-tawil bahari ne cikin min buhur shi'r. Muna da bahari 17. Akwai baharul tawil, akwai baharul basit, akwai baharul mutaqarib, akwai baharul kamil, akwai baharul wafir, akwai ba ga sunan, akwai baharul mutaqarib, bar buhur muna da su har guda 17. To wannan an faɗa a cikin bahar tawil. Wanne ne baharul tawil? Fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. A bahar tawil muna da sahihul baiti, muna da maqbudul baiti, muna da mahzubi. Bari in baka karatu Lawal Triumph. Ni fil ina ne ma waƙa. Ana sha'irun, ana sha'irun.
Fil ɗina ne waƙa. A rubuce ina da diwani wanda ne na yaban annabi, waƙoƙi sun fi guda 300 zuwa 500. Ina da littafi na waƙa wanda in ka gan shi ya kai tudun wannan littafin. Yaban annabi sallallahu alaihi wasallam bil arabiyya fa, da larabci. Bil arabiyya. Ni ɓangaren waƙa fil ɗina ne ma inda na ƙware a cikin shi. To wannan ana kiran shi bahru tawil. Shine fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Shi ma a cikin shi akwai sahihu tamul baiti, akwai maqbud, akwai mahzuf. Fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Wannan ana kiran shi tamu kiran sahihul baiti. Akwai maqbudi, fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Wannan ana kiran shi maqbud. Akwai mahzufi kuma duk Shehu Ibrahim da yake yayi ɗan zara ne a cikin mawaƙan Annabi Muhammad, duk duniya Shehu Ibrahim shi kadai ya da ko Alfazazi ishiriniya ai baharu dawil ne, amma abin da ya ɗauka a ciki daga ainihin tam ina ganin sai makabudi ko tsakanin makabudi dai da mazufi. Amma Shehu da yake shi shakundum ne sai ya haɗa ka'idan gabaki ɗaya. Zaka ji yana misali mazubi fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'i fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'i kalilu widadilla abdi fi kasafa'i wa madhuka min da'il qulubi shifa'i wa zikruka ya khairal anami ganimatun walil muftagil uliya sanan wa sana'u. An gane ko? To kaga wannan shi ake cewa mahzufi. Eh, tami kuma shine bulitu bi hubbil Mustafa katimi amada abil kauni wal akala ifar an wa matida atani hawahu qabla an arifal awa. An gane ko? Shi goma gabudi shine wanda shubra yake cewa man zahaza hal gaina wa mazzaka alal butli izzakaraful maina. Wannan shine makabud. Saboda haka ku jahilai ne, ba ku karatu, wallahi ba ku karatu kwata kwata. Ko sai ku fito ku dole sai kun zama malamai, wai wabiyawa sai kun zama malamai, sai ku ba ku karatu. Yanzu dukkan ku wallahi mu zo mu dawo ɓangaren shi'iri, wallahi ban ga wani malami wanda ba zan kure shi ba cikin malaman izala. Ana son kamun ka zama malami kowane ɓangare sai ka taba, kowane ɓangare ya zama kana da ido a ciki, kowane ɓangare. Yanzu da zan turka ɗaya daga cikin ku a ɓangaren shi'ir kawai, a dawo ɓangaren waƙa, wanda waƙan nan baka isa ka zama malami ba. Duk wani malami da ka sani a duniya yana da waƙa. Duk wani malami, ga irin su Shehu Usman dan Fodi, ga ma littafin sa da yi akan Sayyidus Sadati, Sayyidina Rasulullahi Halima. Sai shi kuma bari in gaya muku baharin shi, baharul kamil ne. Baharin halli masirun nawa ɗaibata musri'an ya zura kabar al-Hashimi Muhammadi, ana kiran shi baharul kamil. Baharul kamil, baharul kamili. Halli masirun na wa ɗaibata musri'an ya azura qabr al-Hashimi Muhammadi mustabi'ilun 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 ko mutafa'ilun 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 mutafa'ilun. An fahimta ko? Shi ne baharul kamili. Dan Fodi ya ce halli masirun, shin zan samu tafiya na hawa ɗaibata in tafi ɗaiba, madinar manzon Allah ita ce ɗaiba, musri'an hal ne wannan, shi sai zan musri'an hal, ina mai gaggawa li azura kabar al-Hashimi Muhammadi, domin in je in ziyarci kabarin Annabi Muhammadi mai dangi ba Hashimi. Lamma fashara yahu, lokacin da ainihin ƙanshin kabarin manzon Allah ya yaɗu, lokacin da ƙanshin fasha ya yaɗu, rayyahu, ƙanshin manzo Allah, fi aka nafiha, a sansanin garin Madina, wata kammashal hujjaju, lokacin da alhazai suka yi gaggawa nawa Muhammadi suka tafi wajen ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ni kuma gudirtu gudirtu, an banni. Inji ɗan Fodiyo ya ce an banni an hamilu dumu'a, ina zubar da hawaye, ina gida ina zubar da hawaye lokacin da suka tafi can, ni kuma ina gida an banda ban samu zuwa ba. Muwa bilan wahabilan kenan, yana zuba kamar da indararu, kamar da saukar ruwan sama, hawaye yana shauƙan ila hazan nabiyyi Muhammadi, ina mai shauƙi zuwa ga wannan annabin mai suna Annabi Muhammadu. Aka samtu bir Rahman, Dan Fodiyo ce na rantse da Allah bai rama mali mufsilum, babu wata gaba a jikina, ba wata gaba illa hawa hubbun nabi Muhammadi, face gaban nan ta tattaro soyayya Annabi Muhammadu.
Sun tafi sun banni, suna can suna aikin hajji, suna wurin manzo Allah. Ni kuma gaban jikina ma san Annabi Muhammad yake. Gaban jikina yana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana san Annabi Muhammadu. Ga sanan duk wasu hak Abubakar Gumi, ka duba littafin Al-Mufassal. Al-Mufassal za ga Abubakar Gumi na da waƙa. Abubakar Gumi na da waƙa da Larabci. To baka zama cikakken malami wallahi sai ka san ilimin waƙa. Shine ilmul arudi wal qafiya ko ilmul arudi wal qawafi. In baka san wannan ba, ba malami ba ne kai. An fahimta ko? To shine yake ga mana, Allah ya kara masa yadda. Kila fi dawil, an faɗa a cikin dawil. Idan sarafat nafsi an shay'i, idan sarafat nafsi an shay'i lam takun ilayhi biwajhin akir dari tuqbilu. Kaji ko? Ka san bahar dawil ne. Fa ulam mafa'ilun, fa ulam mafa'ilun, fa ulam mafa'ilun, fa ulam mafa'ilun. Shi saka ce qila fi dawil, an faɗa a cikin waƙa. An fahimta ko? Idan sarafat nafsi, idan raina ya juya, in ji Shehu Tijjani, ani shay'i, gabarin wani abu, lan takun, raina ba ta kasance ba, ilahi, za ta koma zuwa ga wannan abun, bi wajihin, da wata fuska, akir dara, har ƙarshen zamani, tuqbilu, ta fuskanci wannan abun, ta riga ta wuce. In ta fuskanci abu ta yi shi kawai, yanka shi, an riga an yi an gama. Ba abin da Shehu Tijjani yake fuskanta ba ta ya gama da wannan abu. Lawal Taramol, ina fata zazzawi alan wasalan bikum, ina fata kana bibiyan karatu, ka ɗauki Jawahirul Ma'anin da mai ɓaro ta yi fara karantarwa, ka je ka rinka bibiya, ka bar social media. Shawarar da nake baka kenan. In ba ka ba, wallahi ba za ka iya ba. To ni ina zama na 14 ne. Dan duk muqaddiman da abin da na gama, na shiga fasali na farko na gama, yanzu ina cikin fasali na biyu, kuma in ka bibiya page ina zaka gani. Shawara nake baka. Yawwa. Sai Shewal Harazi mai ce wasara lahul afafu, kamewa ya tabbata ga Maulana Shehu Ahmad Tijani, wa ulul himmati kulqan, da wata irin madaukakiyar himma ta ɗabi'a. In kana neman ɗabi'a mai kyau, akalaqun mahmuda, uswatun hasana, to ka zo wajen Maulana Shehu Ahmad Tijani. Wa makarimul akalaqi, da ɗabi'u na yabawa, da ɗabi'u na girma, ɗaba'an ka ɗabi'a, in ka zo wajen Shehu Tijani in tatal qadiya, magana ta kare. Wata haƙuƙan, da kuma tsayawa akan gaskiya, tabbatar da gaskiya, in ka zo wajen Shehu Tijjani magana ta kare. La yaqirra dirhamu ladaihi qarara. Ina wahabiyawa azzalumi makaryata masu cewa Shehu Tijjani ya buga jabun kuɗi? Shehu Tijjani bai taɓa amfani da kuɗi ba, da dirhami Shehu Tijjani ya yi amfani zamanin shi. Zamanin Shehu Tijjani dirhami ne. Ƙarya ne wannan ake fa Shehu Tijjani. Mun gaya muku dama makaryata ne ku. Kun ce wai Shehu Tijjani ya buga jabun kuɗi. Wallahi tallahi zamanin Shehu Tijjani babu kuɗi na naira, wallahi dirhami ne. To ko mu iyayenmu a nan Najeriya ai da wuri ake amfani, balanta zamanin Shehu Tijjani. Zamanin iyayenmu sun gaya mana da wuri ake amfani, ba da takarda ba, da wuri ko? Ballantana zamanin Shehu Tijjani. To gashi a cikin littafin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani bai yi amfani da takardan kuɗi ba, ballantana ku ce ya buga jaban kuɗi. Wai dan kun rasa yadda za ku ɓata Shehu ne kuka mai wannan ƙaryar. Ga abin da Shehu Al Harazi muke faɗa: la yaqirru dirhamu ladaihi qarara. Wallahi ko nawa Shehu Tijjani samu na dirhami na kuɗi baya tabbata zuwa gare shi, nan da nan zai raba ma al'umma. Duniya bata tabbata zuwa gare shi ya damu da ita ba. Wala yamkusu indahu, wannan kuɗin baya zama wurin Shehu Tijjani, rabawa yake. Alad dawami, ko zai yaushe fa baka samun kuɗi wurin Shehu Tijjani, baka samun kuɗi wurin Shehu Tijjani, babu istimraran abun haka ya ta ci gaba a rayuwarsa. Ko kuɗi ya samu dirhami, ya samu kuɗi sai ya rabar, halin kakansa. Ibtagur rifa ta inda Allah ta'lamu amman jahila alayka wa tudim. Wannan shine halin Shehu Tijjani. Lawal Tiramol, ka zo ka sha karatu. Ga Jawahirul Ma'ani muna karantawa, ni ɗin nan ma a matsayin ɗan ƙaramin almajiri. Ya ake jin fitan abin, ina kuma ga an je wajen irin manya manyan shehunan malaman mu, ga irin Shehu Malam Harisu Jos. A nan garin Kaduna ma akwai Shehu Malam Maraya, yayan mu, wanda Shehu Wahalin Maraya a makarantar gidanmu ma ya koyar. Muna gaya wa ainihin duk wani bawahabi, duk wani mai ƙaryan ilimi ko abin da ya kama da haka, Shehu Halil Maraya ya koyar, ya zo ya zama malami a gidanmu, ya koyar a makarantar gidanmu tare da yayana Malam Kabiru suka koyarwa a gidanmu. Malam Halil Maraya ya zauna a gidanmu, ya kuma koyar a gidanmu. To Malam Halil Maraya Yana ainihin koyar da Jawahirul Ma'ani a kasuwan bacci. Daman kai Malam Lawal Triumph ka ce wai ba ma zuwa masallaci, to shi ma a masallaci yake koyarwa Jawahirul Ma'ani. Kuma abin da ba ku ganewa, duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani bai saba ma Qur'ani ba. Kamar yadda wancan yaron, wancan dan ƙwayan na Kano, Baffa Hotoro, ya zo yana karantawa a cikin Jawahirul Ma'ani, fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi tabaraka wa ta'ala. Ba na zo na warware muku ba? Wannan maganan bata ma saba ma koda nassi na Alqur'ani ba. Balla ba ma magana wai na shari'a na haƙiƙa ba ne, a'a, zahirin Qur'ani ma, fa kullu abidin, dukkan mai bauta, aw sajidin, ko mai sujjada, li ghairi llahi, ga wani Allah, fi zahiri, a zahiri, fama abada, sanda yake bautan, ungunki yake bauta ma, idan rana yake bauta ma, fama abada, bai bauta ma wannan ranan ba, illa lillahi, face Allah ya bauta ma. Wannan a zahiri ma ai bata saba ma Qur'ani ba. Shehu Tijjani na bas misali ne akan cewa duk halittun Allah, ko sun ki ko sun so, akwai irin ibada da suke ma Allah. Kai in ka ce rana zaka bauta ma, sanda kake bautar ranan, kai a zuciyarka rana kake bauta ma, to kai baka sani ba, dole wannan bautan da kake Allah kake ma. Ya kawo ayata walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi aw an wa karha wa zilaluhum bil guri wal asal. Shehu Tijjani ya kawo ayan da Allah ne suke yin bauta. Duk halittun da suke sammai, ɗau'an ko ta hanyar biyayya, au karha ko sinki, duk wanda ka sani wallahi ko ya iko su akwai kar irin biyayya da yake ma Allah. In kana ganin gunki kake ma sujjada a lokacin, wani sujjadan ta kai a zuciyarka ne, amma dole ne kake ma Allah sujjadan baka sani ba. Shine maganganu ne da su baye. An fahimta ko? To saboda haka shine yake gaya mana wasara lawul afafu, ko da ke mun wuce nan, kama kila basit, kamar yadda aka faɗa a cikin waƙa kuma da ake kiranta Baharul Basit, dama mun yi bayanin ta a baya. La ya'lafu dirhamul madruba surratahu, surratahu shine fa'ilin, surratahu shine fa'ilin. An fahimta ko? La ya'lafu ad-dirhamu, la ya'lafu ad-dirhama al-madruba surratuhu, jakassa, la ya'lafu dirhama, baya ainihin sabawa, bai saba ba. An gane ko? Ad-dirhama da dirhami, al-madruba abin kerawa. Ma'ana jakar Shehu Tijjani ba ta aje kuɗi, ko an samu bayarwa yake. Shine la ya'lafu ad-dirhama al-madruba. Maf'uli na farko shine ad-dirhama al-madruba, maf'uli na biyu la ya'lafu dirhama al-madruba surratuhu. Jakar Shehu Tijjani bata saba da ainihin ajiyan kuɗi a cikinta ba, daga ya samu yake rabarwa, ballantana ma je buga na bogi. Ƙaryan banza, ƙaryan wafi, maƙaryata, masharranta. Shehu Tijjani ba tsaran ku ba ne. Abinda za ku tabbatar da Shehu Tijjani ba tsaran ku ba ne, duk gidan malaman ku sun zama kufe, domin malaman ku ba na Allah ba ne. Kuma annabi ya ce ma kana lillahi dama wata sala wa ma gana li ghairi llahi in kada wan fasala. Duk abin da ya zama na Allah ne za ga ya dawo ma ila yawmil qiyamati. Abin da ba na Allah ba ne za ga ya lalace. Yau ina gidan Ibnu Taymiyya? Da Allah a faɗa mun. Na je Saudiya ba zan iya kirgawa ba, na tambaye ina gidan Albani. A Saudiya ba shi, duk da shi ba dan Saudiya ba ne. Na tambaye ina gidan Abdul Wahhab, babu. Ya zama kube. Eh? Ina yau ina gidan Ibn Taymiyya? Saboda ba ƙarya ce shi. Amma Shehu Tijjani fa, wallahi ko gobe kai biza ka tafi Jazair, gidan Shehu Tijjani nan da almajiransa da ƴaƴansa da jikokinsa. Saboda na Allah ne. Kaga ashe duk abin da yake na Allah annabi ya ce tabbatacce ne, duk abin da ba na Allah ba kuma rushewa yake. Da Ibn Taymiyya da Abdul Wahhab da Albani da Ibn da Imam Zahabi da Ibn Kasir da Abdul Hadi duk ƙarya ne. Shi yasa yanzu bayan su ya zama abtar. Mu yanzu ina iyayenmu? Mu yanzu ina iyayenmu? Ba sa nan, amma har yanzu gidanmu yana nan, har gobe ana wazifa. Gashi muna kan ɗariƙa, ƴaƴanmu ma na kai. Saboda abin da muke kai na gaskiya ne. Yau ina babu mai shinkafa? Ina zuriyarsa? Ina Sama'ila Iblis? Da Allah ku nuna min dan Sama'ila Idris da yake fitowa yake yin wa'azi a social media. Ina Sama'ila Idris? Babu, saboda ƙarya ne. Eh? Abubakar Gumi ina yake? In man da wannan dan sannan tsohon sojan da ya bari mai tabar gaza ya zo na mutane tabar gaza, me ya bari a Najeriya ko a garin Kaduna? Babu, saboda ƙarya ce. To saboda haka abin da muke so mu sanar da ku ya kuwa biyawa shine ku sani. Wallahi tallahi ɗariƙa gaskiya ce. Shehu Tijjani gaskiya ne. Shehu Ibrahim gaskiya ne. Amma wallahi hanyar ku ita hanya ce ta ƙarya. An fahimta ko? To saboda haka lakin yamurru alaiha wawa mundaliqu. Yamurru alaiha, yakan wuce ya bar jakan. Shehu Tijjani yamurru alaiha, yana wucewa ya barta. Wawa mundaliqu, yana tafiya cikin lamarin Allah. An fahimta ko?
Wa amma mujahadatuhu, amma ƙoƙarin Shehu Tijjani, jihadin sa radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa da fa'alam ka sani annahu la kilafa baina a'immatul asri, babu saɓani tsakanin shugabannin addini na zamanin Shehu Tijjani wa man adrakahu, da wanda ya riska Shehu Tijjani min hala shibati, wanda suke da halin shaibati, furfura, duk wanda ya zama tsoho, annahu kana minal mustafaini, Shehu Tijjani yana daga cikin zababbu min ibadillah, na zaɓin Allah, na bayin Allah a zamanin shi. Wallahi minal mustafaini, yana daga cikin zababbu min ibadillah, daga cikin bayan Allah a zamanin sa. Wallahi babu wani mai farfara ko wani shehun malami ba ta Shehu Tijjani shine jagora. Wa man nasha fi da'atillah, duk wanda ya taso cikin bin Allah, wallahi a zamanin Shehu Tijjani yana bayan Shehu Tijjani. Wa man hada, duk wanda ya shirya, ya zama shiryayye, wajtaba ila siratillah, da duk wanda Allah ya zaɓe shi, wajtaballahu ila siratillah, Allah ya zaɓe shi zuwa hanya madaidaiciya, to wallahi tallahi ina mai tabbatar maka da cewa Shehu Tijjani na gaban sa. An fahimta ko? Yawwa. Duk wanda ya zama haka, to Shehu Tijjani na gaban sa. Shehu Tijjani shine Allah ya zaɓe shi, wajtaba ila siratillah, ya shirya da shi zuwa ainihin hanya madaidaiciya. Fa huwa radiyallahu anhu minal mujtahidina, Shehu Tijjani na cikin masu ƙoƙari fiddini, a cikin addini, wal khaifina, yana cikin masu tsoro min rabbil alamin, tsoron Allah ubangijin talikai. Faqad utiya radiyallahu ta'ala anhu albuyut, Shehu Tijjani an bashi wasu irin gidaje. Gidan ba ta baya ake shiga, min abwabiha, wallahi ta kofin ake shiga. Wasu irin gidaje ne amma ba a shiga gidan ta baya. Ta ina ake shiga wannan gidan? Gida ta gaba. Dama Allah ya ce watul biyuta min abwabiha. Wannan kuma yaran mu ne. Eh, shi ba bari mu zo mu ji da me zaka fassara wannan. Eh, ba akwai abubuwan da za mu ɓoye su ma ba za mu yi bayani ba, sai ka zo kai ka to baran to za mu zo mu bayyana ma al'umma. Lawal Tramol wa kaza dariqata an arbabiha, Shehu Tijjani ya ansa dariqa daga ainihin ma'abuta dariqan, iyayen dariqan. Shehu Tijjani ya yi dariqan Nashqabandiyya, ya yi dariqa Shaziliya, ya yi dariqa Rufa'iyya, ya yi dariqa Qadiriyya. Yana cikin ɗariƙa Qadiriyya ne ya haɗu da manzo Allah, ya ga manzo Allah ya ƙazatan lama naman. Da ya ga manzon Allah ya ƙazatan lama naman, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bashi ɗariƙa Tijjaniya, Ahmadiyya, Ibrahimiyya. Eh, a lokacin da Shehu Tijjani ya ga Annabi, Annabi ya ce zan baka ɗariƙa Tijjaniya, Ahmadiyya. Ya ce ya Rasulullah, ina cikin ɗariƙar Qadiriyya ne, ina ganin girma da kima na Sidi Abdul Qadir Jilani. Sai Annabi ya ce saki ɗariƙar sa in baka tawa. Eh, ya ce uqaddiruhu taqdira ya Rasulullah, ina girmama Abdul Qadir Jilani girmamawa. Sai Shehu Tijjani ya ce abin da nake, sai Annabi ya ce Shehu Tijjani na baka mukamin sa, kai na ma ƙara maka 40 akan nasa. To nan ne Maulana Sheikh Sharif ya kawo a cikin At-Takfir, Sharif Saleh kenan Al-Husaini ya kawo, sai Shehu Tijjani ya ce alhamdulillah allazi ballagani fi hadha al-waqti martabata Sheikh Abdul Qadir Jilani wa zadani ala ma adawu 40 maqama. Na gode ma Allah da yanzu ya kai ni mukamin Shehu Tijjani, ya kai ni mukamin Sidi Abdul Qadir Jilani, har ya ƙara mu makami 40 ma akan nasa. To saboda haka Shehu Tijjani da kake gani a zamanin sa ba wani mutum wanda ya kai tsoron Allah, ba wanda ya kai shi ilimi. Aiwa, fastujiba bizalika alwirasatu wal imamatu. Fastujiba, daga nan aka wajabta, bizalika, da wannan abin da ya samu na tsoron Allah da kuma an san dariƙa da an arbabiha, aka gadan masa da ainihin alwirasatu, gadau na gidan annabta. Aka gane mai da gadan shi jikan annabi ne, mabiyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wal imamatu, da shugabanci, ya zama shine shugaba a zamanin shi. Falan ya taqaddam fi asarihi ahadun amamahu, falam ya taqaddam, bai gabata ba, fi asarihi, a zamanin sa, ahadun, wani, amamahu, a ce yana gaban Shehu Tijani, wallahi babu, babu wallahi. Kama qala fi dawil, kamar yadda aka ƙara faɗa, kama kila fi dawil, kamar yadda aka faɗa a cikin baiti a dawil har yanzu. Fa azba ainal waqti wal qawlu qawluhu wala ahadun fin nasi yablughu qadrahu. Nan da aka ce fa azba ainal waqti, sai aka ce wala ahadun. A larabcin ka ce wala ahadun, in ba a waƙa ne shi sai ya zama wala ahadun. Dan ka ce wala ahada ya kare. Eh, la daira, la junaha, eh, la fadala ala arabi. Idan la Ta shigo cikin ismi, to takan mai nasaba ne. An fahimta ko? An fahimta ko? To sai aka ce wala ahadun. Me yasa ya zama wala ahadun? Saboda waƙa ne. In ka ce wala ahada to ya kare. Sai dai wala ahadun, wala ahadun fin nasi yablugu qadrahu. An fahimta ko? Fa asbaha Shehu Tijjani sai ya waye gari ainal waqati. To ina Lawal Tiramol, me zaka bai sara da aina nan? Sai ka ce ainihin lokaci? A'a, to wurin malaman sufaye zaka zo su gaya maka ma'anan ainal waqti shine shugaban zamanin sa. Al ainu a nan ai as-sayyidu. Fa asbaha sai Shehu Tijjani ya waye gari ainal waqti shine shugaban lokacin sa. Wal qawlu qawluhu, duk maganan da ake ansa a zamanin ta Shehu ake ansa. Idan za a yi magana na ilimi, wal qawlu qawluhu, wala maganan Shehu ake ɗauka, Shehu Tijjani. Wala adin fin nasi, a zamanin Shehu Tijjani babu wani mutumi ya bulugu qadrahu da ya kai kadarin Shehu Tijjani. Sai yan uwa nan za mu tsaya insha Allah rabbi. Karatu ne da mun kusan mun fara shi a baya masu bibiyan mu. To ga wani ya ƙara mana moral, ya ƙara tsokano mu, ya ƙara zaƙulo mu, ya ƙara fusgo mu. Za mu yi ta bashi karatu. Lawal Taramul, muna nan muna bibiyan ka. Akwai wasu nukuda, akwai wani makami ma na gaiba. Kai magana akan wani makami na gaiba ko? Za ka gaiba kuwa. Makamin gaiba. Eh? Bayan kayi kwaba ka ce wai wannan littafi na Imam al-Bakri. Farko ba wai Jawahirul Ma'ani bai san na Shehu Tijani ba ne. Za mu fara karatun littafin Jawahirul Ma'ani na Imam al-Bakri. Wani Imam al-Bakri? Oh, ka ta Maulana Professor Ibrahim Makari shi ya yi shi? Au, Imam al-Bakri me Jawahirul Ma'ani? Wallahi idan muna kanka Lawal Taramul. Idan muna kanka. A nan za mu dakata kuma insha Allah lokaci bayan lokaci za mu yi ta karatun Jawahirul Ma'ani, muna karantar da al'umma suna gani suna ganewa duk abin da ya zama iskali. Sannan mu za mu zo mu sanya al'uqudud duriya daga farko mu kuma in kun isa ku zo ku ce ba mu iya karantawa ba. Za ku gani tuntuni ma muna karanta, ku zo ku karanta mu. Kun ce ba mu iya karantawa ba, ko mu mun ce Lawal Taramul baka iya karanta Jawahirul Ma'ani ba. Karatun ma baka iya ba, baka san fassara ba, balantana ka san ma'ana. Akwai karatun littafi, akwai fassarar littafi, akwai ma'ana, to duk ɗaya babu inda ka iya. Eh? Ka zo ka ce Ahmad Sukairaju, Ahmad Sukairiju bi kasrin ra'i wa dammul jim wa dammul jimi, Sukairiju al-Ayyashi. Muni a gidan mu ina da yaya mai suna Ahmad Sukairiju. Ko babu? Akwai yayana wanda yake bin Shehu Mai Barota, daga Shehu Salu Abdullahi Mai Barota sai shi, sunan shi Sheikh Ahmad Sukairiju. Mu a gidanmu akwai takwara kamar wanda Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi. A gidanmu akwai mai suna Sheikh Ahmad Sukairij. Mu sunan ba bako ba ne a wurin mu, tun muna yara muka taso muka ga sunan a gidanmu. An fahimta ko? Ga Ahmad Tijjani kuma. Yanzu ga sunan cikin wanda muke zo da su almajirai, ga wannan dan gidanmu ne shi ma, ya yake a wurina gashi nan. Ya sunanka? Ahmad Tijjani. An fahimta? Saboda haka zazzabi a nan za mu dakata, sai a yi sharing, a yi sama da al'umma insha Allah rabbi. Yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan cibiya ta mu ta Shehu Mai Barota tana ba da gudunmawa abin da ya shafi ɓangaren rashin lafiya, ko abin da ya shafi sihiri, ko abin da ya shafi maita, ko abin da ya shafi matsala akan abin da ya shafi harkar kasuwanci ko iska, ko abin da ya kama da haka. Insha Allah in ka tuntuɓi mu a namban mu 08163376966 ko ta WhatsApp, insha Allah rabbi duk inda kake a duniya za mu isan maka da magani kuma za a samu lafiya. Sannan kuma YouTube ɗin mu sunan shi Mai Barota TV. Ku je ku yi mana subscribing, ku yi mana like, sannan ku yi mana comment da kalmomi masu daɗi, domin duk sanda muka sa sababbin shirye-shiryen mu insha Allah rabbi za ku samu. Mai Barota TV, in kun je YouTube ku yi mana subscription, ku yi mana like, sannan ku yi mana comment. Insha Allah rabbi duk sanda muka sa sababbin shirye-shiryen mu za ku gani. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Mu kasance a karatu na gaba. Nan ba tare da ɓata lokaci ba za mu zo mu gabatar da karatu akan mimiya. Za mu isar da saƙo da muka saba isar ma Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske cikin littafin mimiya, yadda wasu suke zuwa su gurɓata kalamai akan Shehu Ibrahim Inyas, akan Shehu Malam Tijjani. To nan ba da ɓata lokaci ba za mu zo mu ƙara bayani a cikin karatun littafin mimiya ta Shehu Malam Tijjani ɗan mota ko Shehu Malam Tijjani, in Allah ya so ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba. Yau aƙalla yau za mu samu karatu kamar nukuɗa kala uku, kamar uku yau za mu yi karatu ko ɗaya. Kun san mu ba alhamdulillah ba gajiya cikin lamarin Allah da manzo Allah, wallahi ba gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai a taya mu da sharing domin sako ya isa. Dan uwa mai albarka Sheikh Ridwanu Halma, kai latti Ka yi latti, ban ganka a comment ba sai yanzu. Azuzzawi mun daɗe tare da shi ma bai daɗe da haurowa ba. Amma sai dai Ridwanu Holma sahibul himmati, kai ma ka shigo al'aliyati. Allah ya saka maka da alkhairi da dukkan wanda suka bi mu da fatan alheri da duk wanda ya sharing wannan bidiyo. Allah tabaraka wa ta'ala ka haɗa mu a cikin ladan alfarma Annabi Muhammadu. Ko kuma 'yan uwa da kuke bibiyan mu ko da yaushe kuna tare da mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi ba mu da niyan faɗan mummunan magana akan kowa, gaskiya ce in ta zo a faɗe ta. Wannan littafin namu ne, kuma ga wani wanda bai karanta a gaban malami ba. Ni na karanta a gaban malami, na karanta Jawahirul Ma'ani a gaban malami, ya zo ya ce zai karantar. To saboda haka 'yan uwa, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah bi ni'mati salihat. Allah ya biya mana bukatan mu. Keep sharing, keep sharing, keep sharing. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.